Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon shugaban ƙasa a mulkin soja, Janar Abdulsalami Abubakar, ya yi magana kan matsalar rashin tsaro da ke ci gaba da addabar a Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalami Abubakar ya yi magana kan matsalar tsaro da ake fama da ita a Najeriya. Janar Abdulsalam ya ce farfagandan siyasa da labaran kanzon kurege a shafukan sada zumunta sun kara bawa ƙungiyoyin 'yan ta'adda ƙarfin gwiwa tare da ruruta wutan rashin tsaro a Najeriya. Jaridan The Cable ta ce Janar Abdulsalami ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da aka fitar lokacin bikin cikar shekaru 84 da haihuwa. Tsohon shugaban mulkin sojan ya yi duba ga yanayin da ƙasar ke ciki tare da yin kira ga ƙarin haɗin kan ƙasa baki ɗaya a yaƙi da rashin tsaro. Ya ce mutuwar Janar Rabe Abubakar kwanan nan da sauran mutane da dama da suka fama komar rashin tsaro ya kamata ya zama silar faɗakarwa ga 'yan Najeriya. Janar Abdulsalam ya kara da cewa ko da yake rundunonin soji da sauran hukumomin tsaro suna kasance masu jajircewa a yaƙi da ta'addanci, to amma yaƙi da rashin tsaro yana buƙatar haɗin gwiwar 'yan ƙasa baki ɗaya. Ya fito fili cewa nasarar cimma wannan buri dole ne ta haɗa kan kowa. Rundunar sojoji da sauran dukkanin hukumomin tsaro sun nuna bajinta sosai a yaƙi da ta'addanci, amma wannan ba yaƙin su ba ne su kaɗai. Kowane ɗan ƙasa yana da rabo a ciki, kuma roko na ga 'yan Najeriya da su haɗa kai domin yakar ta'addanci. Tsohon shugaban ya nuna ɓacin ransa game da abin da ya sifanta da karuwar mayar da batutuwan tsaro su zama na siyasa, kamar yadda yake a rahoton Daily Trust. A tsawon shekaru, mayar da al'amuran tsaro su zama na siyasa ya ruruta lamarin, kuma wannan shine ya kawo mu inda muke a yau. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfi da gwamnati da hukumomin tsaro a kowane mataki domin lallasa wannan miyagu waɗanda ba su san alkiblan addini, jam'iyya, siyasa, rayuwar al'umma ko wasu siffofi na tantance mutum ba. Yaɗa manufofin karya domin siyasa ko sauran muradu son kai yana kara baiwa ƙungiyoyin 'yan ta'adda gurbin numfashi. Yin amfani da labaran karya a shafukan sada zumunta domin yaɗa karairayi ya taimaka wajen ƙarfafa gwiwar 'yan ta'adda da sauran rukunonin masu laifi. Nasarar ƙungiyar 'yan ta'adda guda ɗaya tana ƙarfafa gwiwar wata daba, kuma idan har ba a sake tunani ba, za a ci gaba da ruruta wannan rikicin, inji Janar Abdulsalami Abubakar. Ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya da su kasance masu bin doka da oda tare da yin taka tsantsa. Najeriya ita ce ƙasa ɗaya tilo da muke da ita. Na shiga aikin soja ne domin kare ta da rayuwata. Ni mai cikakken gaskatawa ne a kan dunkulalliyar Najeriya mai zaman lafiya, inji Janar Abdulsalami Abubakar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.